To fa ana wata ga wata, maganar Honorable Muhammad Gudaji Kazaure tana nema ta zama gaskiya. Gwamnan Babban Bankin Najeriya wato Godwin Emefiele ya fito ƙarara ya bayyana wa duniya cewa babu takardun buga sababbin kuɗaɗe ne ya sa ake samun ƙarancin kuɗi a faɗin ƙasa Najeriya. Ku kasance tare da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV don jin cikakken bayani. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya tabbatar da cewa babu takardun buga sababbin kuɗaɗe shi yasa ake samun ƙarancin sababbin kuɗaɗe a Najeriya. Gwamnan ya faɗi haka ne a wurin taron ƙasa da aka yi a fadar gwamnati da ke Aso Rock, Abuja. Taron, wanda ya samu halarcin tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya guda huɗu da suka haɗa da Yakubu Gowon, Goodluck Jonathan da Abdulsalami Abubakar da Olusegun Obasanjo. Godwin Emefiele ya faɗa wa tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya cewa ƙarancin takardun buga kuɗi ne ya sa ake samun tafiyar hawainiya a sauya tsofaffin takardun kuɗi zuwa sababbi da ake samu a faɗin ƙasar nan. Emefiele ya ce, yanzu haka mun aika ƙasashen Ingila da Jamus domin su buga mana takardun buga Naira 500 da 1,000, sai dai kuma sun ce ba za mu samu ba nan kusa, za mu bi layi ne mu ma. Sauya launin takardun kuɗin Najeriya ya jawo tashin hankali da matsalolin gaske a faɗin ƙasar Najeriya, inda a jihohin Ogun da Ondo aka yi ƙazamar zanga-zanga domin kushe wa'adin da gwamnati ta saka na daina amfani da tsofaffin kuɗin. Idan ba a manta ba, gwamnonin Kaduna, Zamfara da Kogi sun kai ƙarar gwamnatin tarayya kotun ƙoli kan wa'adin 10 ga wata da Babban Bankin ƙasa. Kotun ta yanke hukuncin dakatar da maganar wa'adin sai an gama sauraron hukuncin da kotun za ta yanke nan gaba. Wanda daga baya-bayan nan ne ita ma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta ƙara kai gwamnatin tarayya da gwamnan Babban Bankin Najeriya ƙara a kan haka. Ko da yake gwamnatin tarayya ta ce kotun ƙoli ba ta da hurumin yanke irin wannan hukunci. Amma kuma duk da haka ba ta ce eh ko a'a ba game da hukuncin da kotun ƙolin ta yanke. Idan ba a manta ba, a baya Honorable Muhammad Gudaji Kazaure ya sha faɗe yana cewa fa wannan fa gwamnan Babban Bankin Najeriya fa bai buga sababbin kuɗi ba, inda ya ta nanatawa, ya ta nanatawa, ya ta nanatawa yana cewa ƙarya yake, bai buga sababbin kuɗi ba. Idan ya buga sababbin kuɗi a fito da su mana. Har ta kai ga Honorable Gudaji Kazauren yana cewa ma hasali ma rina ma tsofaffin kuɗi ne aka rina su. To yanzu ga shi gwamnan Babban Bankin Najeriya da bakinsa ya fito ya faɗa ya ce akwai ba ya ce ba babu sababbin kuɗin nan a ƙasa. Ya nuna haka. Allah dai ya tabbatar mana da alheri, ya kawo mana ƙarshen wannan abin. Amin. Wannan shi ne ƙarshen rahoton, tare da fatan Allah ya kawo mana ɗauki, ya sassauta mana, ya kawo ƙarshen wannan wahalhalu da ake sha a game da canjin sababbin kuɗaɗe da tsofaffi da aka yi a Najeriya. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban da ɓangarori daban-daban. Allah ya sada mu da alherinsa, amin. Kada ku manta a yi ƙoƙari a danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yaɗa wannan labarai zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji halin da ake ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.